أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yayi daidai da 23 ga watan 4 shekara 2022. Idan ba a manta ba, jiya mun kai ƙarshen suratul Muzammil. Yau da izinin Allah za mu shiga sabuwar sura, ita ce suratul Mudaththir. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فكبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
Ya ayyuhal muddathir, wannan sura suratul wahiya makiyya. Ya ayyuhal muddathir, ya kai wanda ya lulluɓa da mayafi. Mun ji bayani ya gabata a tafsirin baya, malamai suka ce an yi idgamin ta'un nan take asali mutadaththir ne, kamar yadda muka ji mutazammil a cikin suratul muzammil a baya. Hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake ba da labarin lokacin da wahayi ya fara zo masa. Asali wahayi ya fara zuwa da saukan Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kamar yadda muka ji a cikin hadisai na Aisha radiyallahu anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga kogon Hira yana bautan Allah. To ana nan sai mala'ika Jibril ya sauko masa ya ce mashi iqra, ya ce ma ana biqari'in. Ya kama shi ya matse shi ya ce mashi iqra, ya ƙara cewa ma ana biqari'in, har aka ya kaso uku. Da ƙarshe ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaqa, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Wannan ita ce sura da aka fara saukarwa, kuma waɗannan su ne ayoyin da aka fara saukarwa a cikin sura. Shi sa ake cewa awwalu ma nuzila min alquran iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wani hadisi kuma zaka ce awwalu ma nuzila min alquran ya ayyuhal mudaththir. Shi awwalu ma nazala min alquran ijmalan suratul Fatiha. Farko abin da fara sauka a cikin alqur'ani gaba ɗaya kullihi shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Sannan awwalu ma nazala min alqur'ani fi risali fa huwa ya ayyuhal muddathir. Wa awwalu ma nazala min alquran ijmalan, farko abin da sauka cikin alqur'ani gaba ɗayan sura kacokan ɗinta gaba ɗaya ta sauka, wannan shine suratul Fatiha. Ita ce wanda ta fara sauka a cikin alqur'ani gaba ɗaya. To wannan Sura ya ayyuhal mudaththir ita ma tana daga cikin surorin suka sauka a farko farkon saukan wahayi. Hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan saukan wannan sura din. Hadisin Jabir da yake ba wanda daga cikin tabi'ai, Jabir bin Abdullahi, yake ba Abu Salama cewa la uhaddithuka illa bima haddathana bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yanko abana din hadisi ne, ko da ke yanda ya kamata ya zamo, yace sa'altu Yahya bin Abi Kathir qala sa'altu Aba Salama bin Abdurrahman, yace na tambayi Aba Salama bin Abdurrahman an awwalu ma nazala aw awwalu ma nuzila min alquran, akan cewa menene farkon abin da aka saukar daga cikin alqur'ani. Qala ya ayyuhal mudaththir, sai ce shine ya kai wanda lulluɓa da mayafi, ma'ana suratul mudaththir. Qultu, sai nace yaqulu iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wasu kuma suna cewa yaquluna iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, wasu suna cewa ita ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Faqala Abu Salama, sai Abu Salama yace sa'altu Jabir bin Abdullahi an dalika, na tambayi Jabir bin Abdullahi akan haka. Fa qultu lahu mithlu alladhi qulta, sai na gaya masa kwatankwacin abin da ka faɗi kai ma. Mana da na tambayi Anas bin Abana Jabir bin Abdullahi akan cewa me fara sauka cikin Qur'ani, sai ya ce man ya ayyuhal muddathir, sai na ce mashi wasu kuma suna cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Fa qala Jabir, sai Jabir ya ce la uhaddithuka illa bima haddathani bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba wai ina baka labari ba kawai, a'a ina baka labari ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari da shi. Qala jawartu bihira, yace naje nayi wani makautaka ko nayi wani ya da zango a Hira, gogon Hira kenan. Falamma qadaitu jawari, lokacin na gama biyan bukatan zaman da zan yi a wannan gurin, habattu, sai na sauko, mana ya fito daga kogon Hira. Fanuditu, sai aka kira ni. Fa nadartu an yamini falam ara shay'an, sai na waiwaya ta ɓangaren dama na banga komai ba. Wa nadartu an shamali falam ara shay'an, sai na waiwaya ɓangaren haguna banga komai ba. Wa nadartu amami falam ara shay'an, sai na diba gabana banga komai ba. Wa nadartu khalfi falam ara shay'an, sai na waiwaya ta bayana banga komai ba. Farafa'tu ra'si, yace sai na daga kaina, fara'aitu shay'an, sai na ga wani abu, ma'ana mala'ika kenan. Fa ataitu Khadijata, sai na tafi zuwa ga Khadija, fa qultu, sai na ce dathuruni wa sabbu alayya ma'an baridan, ku lulluɓe da mayafi kuma ku zubo man ruwa mai sanyi. Qala fa dathuruni, sai suka lulluɓe ni, wa sabbu alayya ma'an baridan, suka zubo man ruwa mai sanyi. Qala fa nazalat ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Sai wannan aya ta sauka, ya kai wannan lulluɓe da mayafi, qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka kuma ka girmama shi. Wata ruwaya aka ce yana cikin wannan lulluban. Wannan ruwayan akhrajahu al-Bukhari fi tafsir suratul Mudaththir, wa Muslim fil iman, babu bada'ul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Imam Muslim ya fitar shi a cikin babi na imani, ma'ana abanan kitabul iman, babu bada'ul wahyi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babi da ke magana kan farkon saukan wahayi. A wata ruwayan kuma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo an lulluɓe shi, sai ga mala'ikan kuma ya ƙara biyo shi. Wata ruwayan kamar ta zo na Jabir bin Abdullah din da har yanzu yace annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu an fatratul wahyi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labari akan yankewan wahayi. Wanda wannan hadisin shi zai fito maka da maganganun da aka hada duka guda biyu din. A maganganun cewa suratul Iqra ita ce ta fara sauka, wasu kuma su ce suratul Mudaththir ta fara sauka. Saboda haka wannan hadisin shi zai fito maka da komai. Ce wanda yayi manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari akan yankewan wahayi.
Yace fa bainama ana amshi, wani lokaci ina tafiya, fa sami'tu sautan min as-sama, sai na ji sauti daga sama, fa rafa'tu basari qibla sama, sai na daga fuska na ko ido na zuwa sama. Fa idal maliku, sai ga mala'ika alladhi ja'ani bi Hira, wanda ya zo mana kogon Hira, qa'idan ala kursi, yana zaune akan wata kujera baina sama'i wal ardi, take a tsakanin sama da ƙasa, ma'ana Allah ya bashi wata kujera tsakanin sama da ƙasa ya zauna. Fa khashitu, sai na ji tsoro, hatta hawaitu ala al ardi faji'tu ahli, ya ce sai na ji tsoro har ma na tafi zuwa ƙasa, ma'ana ya durƙusa ko ya faɗi kenan. Wata ruwaya kace har ma ya suma. Faji'tu ahli, sai na zo ruwan wurin iyalina. Fa qultu zammiluni zammiluni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Fa zammiluni, sai suka lulluɓe ni. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki saukar da ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir ila qawlihi fahjur, yani warrujza fahjur. Qala Abu Salama warrujza al-awthan, thumma hamal wahya wa tataba'a. Shi wannan hadisin shi zai fasara maka maganganun guda biyu. Can wancan tabi ya tambaye Jabir bin Abdullahi cewa wasu na cewa iqra iqra ta fara sauka, kai kuma gashi kana cewa mudaffir. To malamai suka ce ya za a hada maganganun guda biyu? Tabbas abin da ya fara sauka cikin Alqur'ani shine mai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shi kuma wannan suratul mudaththir, idan ka ji malamai sun ce awwalu ma nazala min alquran suratul mudaththir, shine ba'da fatrati min alwahyi kenan, bayan yankewan wahayi, bayan an saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, an ɗauki wani lokaci ba ƙarin wahayi ba. To fara saukan dawon wahayin daga yankewansa shine abin aka fara saukarwa shine iqra abanan ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Da fata an fahimci wannan matsalolin guda biyu. Idan kuma kai an ce maka awwalu ma nazala min alquran suratul Fatiha, abin ake nufi shine farkon abin da fara sauka na alqur'ani, sura kacokan ɗinta cikakkiya ita ce suratul Fatiha. Mun fahimci wannan? Saboda haka Allah ce ya ayyuhal mudaththir, ya kai wanda ya lulluɓa da mayafi, qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi da tauhidi da kuma bauta, wa thiyabaka fatahhir, tufafinka ka tsarkake su, wa rujza fahjur, su kuma gumaka ka kaurace masu, wala tamnun tastakthir, kar ka ba da kyauta kana neman a baka fiye da abin da ka ba da, ma'ana ka ba da kyauta ne saboda ka sami ƙarin abin da aka baka, abin da ka ba da. Wal rabbika fasbir, game da Ubangijinka kuma sai kai haƙuri. Wannan ayoyi guda guda bakwai su suka fara sauka a cikin wannan sura, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kamar yadda muka ji ita ma suratul Iqra, ita ma ayoyi kuma guda biyar suka fara sauka, daga nan sauran kuma ayoyi suka biyo daga baya. Mun ji bayani akan mudaththir din. Un fa anzir, aka ce ka tashi kai gargaɗi akan shirka, mana ka gargaɗi mutane akan bautan wani Allah da suke yi. Anzir kuffar Makka, kai gargaɗi akan kafiran Makka, kai masu gargaɗi. Wa thiyabaka fatahhir, kuma tufafin ka tsarkake su. Malamai suka ce wani lokaci da aka ce thiyab ana nufin qalb, saboda a cikin Larabci ko mu ce al'ada ta Larabawa wani lokaci suna kawo thiyab suna nufin qalb, shine zuciya. Ya zo a cikin baiti da Imru'ul Qais da yake magana kan Fatima, ya ce a Fatima mahlan ba'da hadha tadalluli wa in kunti qad azma'ti hijri hajari fa ajmili wa in taku qad sa'atki minni khaliqatun fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli. Imru'ul Qais ya kawo wannan Larabci cewa yake Fatima ki bi a hankali, ma'ana yana magana kan budurwarsa lokacin ta nemi ta kauce masa, cewa yake Fatima ki bi a hankali bayan wannan kaskanci, kuma idan kin kasance kin yi niyyar cewa za ki kaurace man murabu wajen soyayya, ya ce fa ajmili, ki kyautata, kakki abin na wulakanci. Wa in kunti qad sa'atki minni khaliqatan, idan ya zamo akwai wani halaye nawa wanda suka zamo sun mununa a gare ki, kika ji baki sona, Fasulli thiyabi min thiyabiki tansuli, ki zare zuciyana daga zuciyanki, ma'ana ki maganan da za su raba soyayya ta da ke ga zuciyata ta zamo ba ta tare da zuciyanki. Kaga sai magana kan thiyab, shi yana nufin me? Qalb. Wannan Laraba suna amfani da wannan. Mun fahimta? To nan wasu malamai suka ce wa thiyabaki fatahhir, wa thiyabaka fatahhir kai, wa thiyabaka fatahhir, suka ce qalbaka, ma'ana shine zuciyanka, ma'ana tahhir qalbaka, ka tsarkake zuciya a banin zuciyanka. An fahimta? Saboda haka wa thiyabaka fatahhir, sai ya ce wa rujza fahjur, malamai suka ce awthan aw asnam. Idan aka ce awthan, ya ga duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba. Wasu kuma suka fasara da me? Da aw abanan asnam, su ne gumaka. Wa thiyabaka fatahhir, mun sani har wa yau tufafin yana kuma da ma'anan tufafin sa kamar yadda muka sani. A cikin wani baiti na wani mawaki yake cewa: Aya abda kam yaraka Allahu asiya harisan ala dunya walil maut nasiya, anasita liqa'a Allah wal lahda wa thara wa yawma nahbushun tashibu fihi nawasiya, law anna al mar'a lam yalbas thiyaban min at-tuqa takhallaba 'uryanan walau kana kasiya, law anna ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, sallallahu alaihi wasallam. Da ya magana kan law anna al-mar'a lam yalbas thiyaban min at-tuqa, idan mutum bai sanya tufafi na tsoron Allah ba, takhallaba 'uryanan walau kana kasiya, zai waye gari yana tsirara, ko da ya kasance da tufafi a jikinsa, zai waye gari yana tsirara. Law anna ad-dunya tadumu li ahliha, ya ce da duniya tana dawamar da 'yan cikinta, lakana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyan wa baqiya, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama rayayye wanzance. To duka thiyab ne ake magana, tufafi, wanda muka dan wuce ayan na dawo baya kan tare. Saboda haka duka wannan ana nuna tsarkin zuciya da kuma tsarkin tufafi kamar da malamai suka faɗi. Ibn Jarir al-Tabari, kamar yadda Ibn Kathir yake cewa, ya ce ma'anan ayan za ta iya ɗaukan dukkan ma'anan da aka ɗauka. In ma tufafin da asali ake magana zai ɗauka, idan ma na magana akan zuciya zai iya ɗauka. An fahimta? Na'am. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafin Usul Talata da nufin cewa ma'ana tsarkake zuciyarsa ta wajen ɓangaren yin tauhidi kenan. Wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir, game da ubangijinka kai haƙuri. Mun sani cewa haƙuri, kamar yadda malamai suka bayani cewa ma'ana ya haƙuri game da ubangijinsa, ajmil as-sabraka ala adahum, ma'ana ka kyautata haƙurinka akan cutarwan kafiran Makka, li wajhi Allah azza wa jalla, domin fuska Allah madaukakin sarki. Isbir ala ta'atillah, shine ya haƙuri akan yi ma Allah da'a. Kamar yadda Imam Bagawi shi ma faɗi a cikin Ma'alimut Tanzil cewa yayi haƙuri akan yi ma Allah da'a, yayi haƙuri akan yi ma Allah da'a wajen yin umarninsa da kuma barin abin da Allah ya hani, sannan kuma yayi haƙuri akan abin da Allah ya kaddara masa na cutarwar da kafiran Makka za su masa, ko kuma abin da zai haɗa shi na cutarwa a yayin da'awa. Shi yasa Muhammad bin Abdul Wahhab shi ma ya kawo a cikin da'awa yake cewa bayan ya ce i'lam rahimakallahu ta'ala annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masail, sai ya ce al'ula al-ilmu, na farko shine ilimi, ma'ana ya wajaba akan musamman matsaloli guda huɗu. Sai ce na farko shine ilimi, wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, shine sanin Allah da sanin manzansa da kuma sanin addinin musulunci, amma bisa dalilai ba kan son zuciya ba. Sai ce athani ad-da'watu ilayhi, na biyu kuma kira zuwa gare shi. Dole sai an kira zuwa ga addinin musulunci sannan mutum zai iya samun hanyar tsira, mutane za su sami mafita akan abin da suke da kuskure da kuma abin da ake kiran su wanda ba daidai ba. Sannan na uku wal amalu bihi, na uku shine aiki da shi, a na biyu aiki da shi, na uku ad-da'watu ilayhi, kira zuwa gare shi, na huɗu shine as-sabru alal adhafihi, yin haƙuri a bisa cutar wanda mutum zai iya samun sa, zai iya samun kansa a ciki. Saboda duk lokacin da mutum ya sami kansa yana da'awa, sai ya sami kare dai da za a masa, musamman da ina kira zuwa ga gaskiya, Zaka sami ƙarere ana yi masa saboda dama ɗabi'a ta ‘yan bid'a ko ɗabi'a na mukhalif shi ne ƙirƙiro ƙaryar da zai jefa maka. Idan ya jefa ma ƙarya ya ɓata ma suna, to shine asalin yanda ‘yan bid'a da kafirai kuma suke na baya, su ɓata sunanka saboda kara ƙara sauraron ka, shine abin da suke. To saboda haka idan aka sami irin wannan, sai mutum ya yi haƙuri. In bai haƙuri ba, sai ka ga ya bar abin da yake wajibi a kansa na isar da saƙon Allah subhanahu wataala. Yasa Allah ya ce mashi wal rabbika fasbir. Saboda haka ya haƙuri akan abin da Allah ya kaddara masa, kamar da Ibn Qayyim Jawziya ya kakkasa abin nan, haƙuri yayi daidai da abin da kusance yayi kusa daidai da abin da Imam Bagawi ya faɗi a cikin Ma'alimut Tanzil, cewa yayi haƙuri, fasbir ala ta'ati llahi wa awamirihi wa nawahihi li ajli thawabillahi. Qala Mujahid: fasabru lillahi ala ma udita, fasbir lillahi ala ma udita. Wa ma'nahu hamalta amran aziman wa muharabatul arab wal ajab, fasbir alayhi lillahi azza wa jalla. Wa qila fasbir tahta mawaridu alqada'i li ajalillah. Duka shi cewa mutum ya haƙuri, an ce amma manzala haƙuri ne akai ma Allah da'a na bin umarninsa da kuma halinsa da kuma ya sanya sakamakon Allah akan abin da yake kira. Sannan ya haƙuri zuwa ga dan Allah akan cutarwa. Sannan kuma ya ɗauki abin da mana ya ɗauki abin da aka umurce shi mai girma ne, saboda me zai yaƙi da Larabawa da Ajamawa, saboda haka ya haƙuri a kansa dan Allah mai girma da buwaya. Sannan ya haƙuri akan abubuwan da za su bijiro masa na ƙaddara domin Allah, zai haƙurin ba haka nan kawai ba. Waɗannan su ne abin da Imam Bagawi ya faɗi. Shi kuma Ibn Qayyim Jawziya da ya tashi abin nan sai yake cewa haƙuri ya kasu kashi uku: as-sabru ala ta'atillahi wa sabru an ma'siyatillahi wa sabru ala aqdarillah. Mana mutum ya haƙuri akan yi Allah da'a, kada ya saba masa, yayi haƙuri ya ci gaba da bin Allah kamar yadda Allah yake so, kada ya saba ma Allah. Sannan kuma ya haƙuri akan abin da suke cutarwa, abin da suke sabo ga Allah, kar ya aikata su, saboda su ne shedan yake kira mutane zuwa gare shi ya ƙawata masu saban Allah. Idan kuma mutum yayi sai ya halaka, ya zamo ya ƙi bin abin da Allah yake so. Sannan asabaru ala aqdarillah, ya haƙuri da abin da Allah ya kaddara ma bawa na alkhairi ko sharri, domin shine abin da zai tseratar da mutum kuma ya yarda abin da Allah ya kasa ya bashi na alkhairi ko da sharri. Allah ya kiyaye mu. Sai Allah ya ce fa idza nuqira fin naqur, yayin da aka yi busa a cikin ƙaho, fa zalika yawma idin yawmun asir. Allah ya ce wannan yinin yini ne mai tsanani, yini ne yawmun asir alal kafirina ghairu yasir. Akan kafirai abu ne ba mai sauƙi ba, mana yini ne ba mai sauƙi ba. Shi ranar da busa kan ƙaho yana nufi akan busa ta biyu kenan, don busa ta biyu ce busa na ran tashar kiyama wanda za a tada mutane kaburburan su zuwa ga wata sabuwar rayuwa. To ran da kai busa a cikin kahon nan shine Allah yake cewa fa zalika yawma idin yawmun asir. Wannan yini yini ne ranan mai tsanani, yini ne mai tsanani, domin za a tashi tsirara, babu wanda ke da tufafi. Wanda fara mai tufafi shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Aisha take cewa ya manzo Allah, za ta da mutane hufatun uratan, za ta da mutane da loba na kaciya kuma tsirara, ya za a yi namiji dibi mace ko a wannan yinin? Manzo Allah yake cewa Aisha, wannan yinin ya fi tunanin da kike yi, ma'ana ya wuce tunanin har namiji ma zai iya tsaya yana kallon mace, ya wuce tunanin mace za ta tsaya tana kallon namiji a wannan yinin. Kowa ta kansa yake yi, babu wanda zai tsaya yana wani tunanin wani abin nan. Ko aikin hajjin kaje zaka ga wani abin da zaka ga na abin mamaki, zaka ga namiji ba ta mace yake ba, kowa ta kansa yake, kawai ya zo abin da yake zo ne kawai abin nan. Wannan shine a duniya kenan, saboda ibada da kaje yi za ka kowa ta kansa, ba ruwan shi da mace. In dai ba mata ka bace ko uwar ka bace kuke tare, zaka ba ruwan kowa da kowa. Kuma kaga bakin fata zai je ga mata kyawawa wanda suke na Larabawa da sauransu, amma zaka ba ruwan shi da su, shi ba ta so yake ba, ya zo wurin da ke da falala na ruwan shi ba na abin nan. To haka tashi alkiyama, shi kuma tashin hankalin da ke ciki zai sa kowa ba ruwan shi da kowa. Mun dai ji abubuwan da Allah ya faɗi akan tashin hankalin su, mun ji a cikin surati Abasa, mun karanto wani abu a cikin wannan na ran tashar kiyama. Sannan mun ji a cikin suratul Ma'arij, wanda ita ce muka yi tafsiri muka karanto abin da ke cikin suratul Abasa, kuma mun ji a cikin suratul Hajji duk mun karanto abin da ya shafi matsalolin tashin kiyama.
To anan ma Allah ya faɗi cewa yini ne mai tsanani, saboda a can cikin suratul Ma'arij Allah ya ce yawaddul mujrimu law yaftari min azabi yawmi idhin bi bani. Mujrimi zai fatan ina ma a ci a fanshe shi a wannan yinin da ƴaƴansa gaba ɗaya, a ɗauke su a ƙona su shi ya tsira, saboda dai nake son ƴaƴansa a nan duniya, to tashi hankalin lahira ne sama da ji diya ya fi su. Libani wa sahibatihi wa akhi, da matarsa dan uwansa, wa fasilatihi allati tuwi, wasu kace da mamansa, wasu kuma suka ce da danginsa gaba ɗaya, wani ta sanadiyar su aka sami halittarsa. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kai da ma suke doron kasa gaba ɗaya zai ji ya bada ma kowa da doron kasa, in dai kowa zai halaka shi tsira, ya yarda ya amince, saboda tashi hankalin wannan yinin, saboda yini ne mai tsanani, yini ne wanda mutum bai isa ya misalta maka tashin hankalinsa ba. Saboda haka alal kafirina ghayru yasir, Allah ya ce akan kafirai abu ne wanda yake ba mai tsanani ba mai sauƙi ba. Sai Allah ya ce zarni wa man khalaqat wahida, ka ƙyale ni ko ka bar ni da wanda na halice shi wahidan, shi kadai. Lokacin da Allah halice shi ba dukiya ba ƴaƴa ba kowa ba mata ba abin jin daɗi, haka Allah halice shi. Ya fito duniya ba komai, ya fito duniya haka nan tsirara, ba abin da fito da shi, aka mai tufafi aka mai komi da yadda na Allah subhanahu wataala. Wannan magana Allah yana magana da Walid bin al-Mughira kenan, al-Khazraji. Allah ya ce zarni wa man khalaqat wahida, ka ƙyale ni da wanda na halice shi kadai a cikin mahaifiyarsa, shi kadai, babu dukiya babu yaya ba komai. Aka ce nazalat fi Walid bin al-Mughira al-Makhzumi, na yi kuskure ce al-Khazraji. Kana yusamma al-Wahid fi qaumihi, ana kiransa suna al-Wahid. An fahimta kenan suna ma ya hau kansa kenan. Wannan akhrajahu al-Wahidi fi asbab an-nuzul. Dharni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda, kuma na sanya mashi dukiya mai yawa. Mamdud shine mai yawa, na sanya masa dukiya masu yawa. Wasu malamai suka ce abin da ya mallaka shi wannan mutumi ya mallaki alf alf dinar, mana ya mallaki dinari miliyan 1. Wasu kuma suka ce 9000, wasu suka ce kuma ya mallaki 90,000 na me na dinari. Saboda haka Allah sai ya ce me Allah ya mashi dukiya masu ɗimbin yawa, wa banina shuhuda, da kuma ƴaƴa wanda suke shuhuda. Banin jam'ul ibn ko kuma bint, sai zama banin ƴaƴa kenan. Shuhudan sai ya ce huduran bi Makka, ma'ana ƴaƴan da suke halarci a Makka. Allah ya bashi ƴaƴa wanda suke halarci a Makka. Imam Bagawi yake cewa wa kanu ashara, sun kasance guda 10 ne. Qalahu Mujahid wa Qatada wa qala Maqatil kanu sab'atu. Shi kuma Maqatil yake cewa sun kasance mutum ne guda bakwai ƴaƴansa. Wa humul Walid bin al-Walid, cikin ƴaƴan nasa akwai Walid bin al-Walid ɗaya kenan, wa Khalid bin Walid, da kuma Khalid bin Walid kenan, wa Ammara, da Ammara bin Walid, da Hisham bin Walid kenan, wal Asi wal As, da As bin Walid, wa Qais bin Walid, wa Abd Shams bin Walid. Aslama minhum thalatha, yace guda uku daga cikin sun musulunta. Daga cikin su akwai Khalid, wanda kuma aka sani shahararre ko mayaki daga cikin sahabban manzon Allah, Khalid bin Walid. Mun fahimta? Sannan wa Hisham wa Ammara, waɗannan duk sun musulunta a cikin yayansa. To saboda haka shine Allah ya ce ka ƙyale ni da wannan halice shi kadai, ba dukiya ba yaya. Sannan kuma waja'altu lahu malan mamduda, na sanya mashi dukiya wanda take mai yawa, wa banina shuhuda, da kuma ƴaƴan suke halace wanda suke tare da shi a Makka, ba su taɓa barin wannan guri ba. Wa mahattu lahu tamhida, Allah ya ce na shimfida masa shimfidawa na arziki da ƴaƴa, domin dole Allah ya bashi ƴaƴa da suka kai bakwai ko suka kai tara ko 10 kai, wannan Allah ya bashi ƴaƴa masu yawa. Kuma dole Allah ya bashi dukiya da ta kai alf alf dinar, ai Allah ya bashi dukiya masu yawa ko? Saboda haka Allah ya ce na shimfiɗa masa shimfiɗawa. Thumma yatma'u an azid, Sannan kuma yana kwaɗayin in ƙara masa, mana yana kwaɗayin kuma a ƙara mashi da me? Da aljanna. Yanzu an bashi ta duniya, kuma gashi bai da'a ga Allah ba, amma kuma yana son wai ya sami alkhairin lahira, ya zamo shi ma ya sami falala ta lahira ta abin da shafi Allah ya sanya shi cikin aljanna. Aka ce ya tsuma'u, suka ce yarju an azid, ai an aziduhu malan wa waladan wa tamhida. Imam Bagawi shi ya ce shi na ƙara masa dukiyar da 'ya'ya. Wasu kuma suka ce a ƙara masa ne da ni'ima na lahira. Sai Allah ya ce kalla, a'a, ma'ana kalmatu rad'in wa zajar, kalma ta tsawatarwa da kuma tsawa banan tsoratarwa. Innahu kana li ayatina anida. Allah ya ce a'a, shi wannan ya kasance mai taurin kai akan ayoyinmu. Shi Walid ibn Mughira din ya kasance mai taurin kai akan ayoyin Allah. Idan Allah ya ce ayi kaza baya yi, idan Allah ya ce bar kaza baya yi. Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, da sannu zan sanya shi cikin sa'uda. Zan fasara shi insha Allah. Yace rawaina an Abi Sa'id al-Khudri an annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Bagawi yake cewa mun ruwaito daga hadisi na Abi Sa'id al-Khudri, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa qala, manzon Allah ya ce as-sa'ud, ya ce jabalun min nari, wani wuta, wani dutse ne daga wuta wani ke cikin wutar jahannama, wani dutse ne a cikin wuta. Ya tasa'adu fihi, a wata ruwayan an zo da ƙarin kuffar, aka ce ya tasa'adu fihi 70 kharifan thumma yahwi, wanda dan wuta zai dinga hawan wannan dutsen har ya kai shekara 70, sannan a lokacin dutsen sai ya fada da shi cikin wutan jahannama. Wannan shine ma'anan sa'urhuquhu sa'uda. Sa'uda din shine mai dutse. Sannan wani hadisi na Abi Sa'id al-Khudri da har yanzu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi sa'urhiquhu sa'uda, ya ce qala huwa jabalun fi nar. Shi sa'uda ɗin nan wani dutse ne a cikin wuta, min nari yaklifu an yukallafu an yas'aduhu, wanda ake kallafa ma dan wuta ya haushi. Fa idza wada'a yadahu zabat, idan ya dora hannunsa akan dutsen kan hannun nashi narke. Fa idza rafa'aha adat, idan ya daga hannunsa daga dutsen kuma sai ta dawo yadda take, kuma gashi an kallafa mishi dole sai ya hau. Yace fa idza rafa'aha adat, fa idza wada'a rijlahu zabat, idan ya dora kafansa akan dutsen ita ma ta narke. Wa idza rafa'aha adat, idan kuma ya daga ta sai ta dawo yadda take. Wannan akhrajahu Abdurrazzaq fi tafsir wa azahu al-Hafiz Ibn Hajar fi al-Kafi ash-Shafi wal Bazzar lil Bazzar wa Tabarani fi al-Awsat wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman wa Tabari wa Ibn Abi Hatim kulluhum min tariqi Shuraik bin Ammar. An fahimta wannan kaga tabbatar man da mai fasara sa'uda shine dutse ne wanda yake cikin wutan jahannama, wanda mai tsananin zafi, wanda ke sa jikin mutum ya narke. Idan ya ɗora hannunsa a kansa, hannunsa zai narke, haka kuma in ya ɗaura kafansa a kanta, ita ma za ta narke. Haka nan kuma gashi an kallafa masa dole sai ya hau wannan dutse din. Allah ya kiyaye. Saboda haka Allah ya raba mu da wuta duniya da lahira. To daga nan za mu karanta tarihin shi Walid ibn Mughira din akan me yasa waɗannan ayoyin suka sauka akan shi da wanda su gaba. Saboda in ba karanta shi ba, ba za a fahimci abin da ayoyin suke nuni ba, amma ya karanta sai mu ji yanda abin yake. Da Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar wa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar. Ya ce innahu fakkara wa qaddar, cewa lallai shi Walid ibn Mughira yayi tunani sai ya kaddara abin da zai faɗi. Allah ya ce fa qutila kayfa qaddar, an tsine mashi, ku kalli yadda ya kaddara abin da ke sai ya faɗi. Thumma qutila kayfa qaddar, sannan kuma an tsine mashi yaya ya kirkiro abin da yake son ya faɗi. Yawa. Mun fahimta? Aka mashi wannan, me yasa aka yi wannan? To shine za mu kawo hadisin yanzu ya fasara mana. Innahu fakkara wa qaddara ce al-ayat wa dhalika anna Allah ta'ala lamma anzala ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ila qawlihi al-masir, ma'ana suratul Ghafir kenan. Lokacin Allah ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan aya, sai yake cewa qama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil masjid, sai manzo Allah ya miƙe a masallacin haramin Makka, wal Walid bin al-Mughira qaribun minhu, a lokacin Walid bin al-Mughira yana kusa da shi. Fa qira'atuhu, okay, yasma'u qira'atuhu, yana jin qira'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma faqana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam listima'ihi liqira'atihi al-Qur'an a'ada qira'atul aya. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa Walid bin al-Mughira yana sauraron karatunsa, sai ya ƙara maimaita ayan da ya karanta, ya ƙara maimaita su. Fanṭalaqa al-Walid hatta ata majlisi qaumihi Bani Makhzum. Sai Walid bin Mughira sai tashi, sai ya tafi zuwa ga majalisin ɗan uwansa al-Makhzum, mana al'ummansa. Fa qala, sai ya ce wallahi laqad sami'tu min Muhammadin anifan kalaman ma huwa min kalamil insan, ma huwa min kalamil insi wala min kalamil jin. Yake cewa na rantse da Allah, wallahi ɗazu na ji wani magana ko wani karatu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda abin da ke karanta wannan ba maganan mutum ba ne, ba maganan aljani ba ne. Ya rantse da girman Allah, ya ce ya rantse da Allah abin da yake daga manzo Allah ba maganan mutum ba ne, ba maganan aljani ba ne. Muna jin wannan jama'a? Wa inna lahu halawa, ya ce wallahi wannan magana wa inna lahu la halawatun, yana da wani daɗi, abin da na ji yana daɗi idan mai jina karantawa. Wa inna alaihi la talawa wa in a'lahu al musmat. Wannan wani ƙari da aka samu a ciki wanda kamar yadda suka sa yana bayin qausain ziyada. Yace wa inna asfalahu lamu daqin wa innahu ya'lu wa ma yu'la. Yake cewa shi wannan maganar da na ji daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin sa kaman kace yana da mai wani ƙarfi wanda yake kariya ne wanda ba za a iya rusa shi ba. Wa innahu ya'lu wa la yu'la, kuma yana ɗaukaka mutum, shi mutum bai isa ya ɗaukaka wannan maganan ba, maganan ne in ka bi shi ya ɗaukaka ka. Ji wannan maganan wa kenan? Walid ibn Mughira. Thumma sarafa ila manzilihi, sai ya tafi zuwa masaukinsa, ma'ana tafi gidansa. Fa qalat Quraish, Quraish sai suka ce yanzu Quraish sun je abin da faɗi, ma'ana ana ganin yanzu Walid ibn Mughira yana gab da ya ce ya zama musulmi kawai, saboda yayi Qur'ani yabo mai kyau. Sai Quraish suka ce saharahu Muhammad, ai annabi Muhammad ya mai sihiri, ya sihirce shi. Mun fahimta? Haka ake yi. Kai ma yanzu da an sami wani mutum wanda yake fandararre ko kuma mutumin da yake baya da aqida na salaf na magabata, in ka zo ka mai magana ka karanta mai dalilai na addinin musulunci ya karɓa, sai a ce ai ka gani dama haka suna da zaƙin baki, ya masu mummunan aqida suna da zaƙin baki. To shi ma haka aka ga manzo Allah, aka ce ya sihirce shi, ya mai sihiri. Sahirahu Muhammad, annabi Muhammad ya mai sihiri suka ce sallallahu alaihi wasallam. Yace saba'a ya kafirce, wallahi saba'a wallahi Walid, suka ce wallahi Walid saba'a, ma'ana ya kafirce, ya bar addinin kakanninsa da iyayensa, ya koma addinin da ba a sani ba, shine ma'anar saba'a. Yasa wasu da suke fasara innal ladina hadu wan nasara wasabiuna, suka fasara sabiuna shine wanda suka yi ridda suka bar addini. Sai suka ce wallahi latasabbuna Quraish kulluhum, wallahi da wannan abin da Walid bin Mughira yayi to Quraisha ko dukan za su kafirce su kuma addinin Annabi Muhammad. Mun fahimci wannan? Wa kana yuqalu lil Walid, aka ce ma Walid rahinatun Quraish, ana kiransa da raihanatu Quraish. Shi ma wannan ƙari ne daga cikin ƙari wanda aka samu a cikin ruwaya. Suna kiran shi wai da Raihan Quraish. Raihan shine me irin abu ce abin jin daɗin Quraishawa. Fa qala lahum Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce masu ana ukfikumuhu, ni na ishe ku, zan je in isa muku da al'amarin sa. Fa talaqa fa qa'ada ila jambil Walid, kawai hazina, kawai sai Abu Lahab, Abu Jahal kai sai ya tafi zuwa ga Walid, sai je zauna kusa da shi yana mai nuna fushinsa da irin rashin jin daɗi. Hazinan, yana matukan farin ciki, bakin ciki. Fa qala lahu al-Walid, sai Walid ya ce masa Mali araka hazinan ya ibn akhi, bai sana gakka kana cikin bakin ciki ya kai dan dan uwana. Qala, sai ce, wa ma yamna'ani alla akuna ahzan, me zai hana ni ko bazan kasance ina cikin bakin ciki ba? Wa hadha Quraish yajma'una laka an nafaqa wa ya'inunaka ala kibri sinnika wa yaz'umuna annaka zayyanta kalama Muhammadin wa tadkhulu ala ibn Abi Kabsha. Suka ce, sai yake cewa ga Qurayshawa nan sun tattara maka wani abu na ciyarwa, idan ka girma, wai lokacin da ka tsufa, za su taimake ka da wannan abin suke tanadan maka. Kuma gashi aka kudurta cewa wai Qurayshawa suna cewa lalle kai kana ƙawata maganar manzon Allah, kuma kana shiga akan Ibnu Abi Kabsha, wa tadkhulu ala ibn Abi Kabsha, kana shiga akan Ibn Abi Kabsha. Suna kiran manzon Allah sanar da cewa wai shine Ibn Abi Kabsha. Waye Abu Kabsha? Shine mijin Halimatu Sa'diyya. Mun fahimta? Saboda mun sani cewa Halimatu Sa'diyya ta yaye manzo Allah, ko kuma ce ta yi rainon sa lokacin yana dan ƙarami ko? To shine sai suke cewa wai dan Abu Kabsha. Mun fahimta? Sai suka ce wai shine ne yake hakaitowa cewa Qurayshawa suna cewa wai kana ƙawata maganan Annabi Muhammad, kuma kana zuwa wajen Ibn Abi Kabsha, dai Annabi Muhammad yake nufi. Wannan in suka tashi ne masu wulaƙanta shi, su faɗa mashi irin wannan suna. Allah ya kiyaye. Wa ibn Abi Quhafa, kuma wa ibn Abi Quhafa, kana shiga kuma wajen wa? Ibn Abi Quhafa shine wa kenan? Abubakar Siddiq. Kana zuwa wajen Abubakar Siddiq saboda an san Abubakar Siddiq dama ya riga ya gazgata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yayi imani, har ma su yi ƙoƙarin su ga cewa ya kafirce, amma kuma Allah ya sa bai kafirce ba. Saboda haka wannan shine. Wai kana shiga ala ibn Abi Kabsha wa ibn Abi Quhafa litanala min fadli ta'amihim. Kaji ƙarya ko? Cewa kai wai kana shiga wajen Ibn Abi Kabsha da Ibn Abi Quhafa saboda ka samu na abu na dukiya wanda kake nema falala daga cikin falalansu. Faqadiba al-Walid, sai Walid sai ya ji haushi. Yanzu ana ce ana sa zarge shi da kwaɗayi kenan. Kaga nan suka bullo mashi ko? An bullo mashi. Yanzu in aka ce magana da kaje wajen manzara ƙarya ne, shi gashi ya riga ya ji zancen nan cewa mutum bai sai kirkiro wannan maganan ba. To sai aka kirkiro mashi da wata ƙarya cewa wai kana zuwa wajen manzon Allah da Abubakar saboda Abubakar mai kuɗi ne shi ma ko? Kana shiga wajen su ne saboda kwaɗayi, kana son ka sami falala. Kaga na ka bullo mashi. Shi yasa abokan banza ake sa a nisance su. Idan mutum yana da abokan banza za su ɓata shi. An fahimta? Ke kake son kai addini mai kyau, in dai abokanka ba son su kai addini mai kyau, to in baka guje su za su ɓata ka, saboda su suna tare da shaidanu, za su ɓata ka. Mun fahimta? Faqad wal Walid, sai Walid ya ji haushi, fa qala alam ta'lam Quraish anni min aktharihim malan? Yace yanzu Quraisha ba san cewa ni nafi kowa dukiya a cikin su ba, wa waladan da yaya. Hal shabi'a Muhammad wa ashabuhu min at'am? Yanzu shi manzo sallan da sahabban sun koshi da wani abinci, fa yakunu lahum fadlun min at'am, ya kasance suna da mai wani ragowa na falalan abinci wanda suka rage. Thumma qama ma'a Abi Jahl, sai tashi tare da Abu Jahl, hatta ata majlis qaumihi, har ya tafi zuwa majalisin Quraishawa. Fa qala lahum, sai ya ce musu, taz'umuna anna Muhammad majnunun, fa hal ra'aytumuhu yakhluqu qattun? Qalu allahumma la. Sai ce kuna nufin cewa ku Annabi Muhammad mahaukaci ne, shin kun taba ganin shi yana irin aikin hauka? Suka ce a'a, wallahi a'a. Qala taz'umuna annahu kahin, kuna riya cewa shi boka ne, fa hal ra'aytumuhu qattun takahana, kun taba ganin shi yana bokanci? Qalu allahumma la, suka ce wallahi a'a. Kai, Allahu akbar. Qala, sai ce taz'umuna annahu sha'irun, kuna riya cewa Annabi Muhammad mawaki ne, fa hal ra'aytumuhu yantiqu bi sha'irin qattun, kun taba ganin shi yana waƙa tunda kuke? Qalu allahumma la, suka ce wallahi a'a, a'a wallahi. Qala taz'umuna annahu kadhabun, fa hal jarabtum alayhi shay'an min al-kadhib? Yace kuna zuriya cewa shi makareci ne, shin kun taba kama shi da ƙarya tunda kuke? Qalu la, suka ce a'a. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusamma al-amin.
Imam Bagawi yake cewa manzon sallallahu ya kasance ana kiransa sunan amintacce qabala nubuwa, kafin ya zamo annabi. Su da kansu ce mai amintacce. Lokacin da aka rusa Ka'aba, ko lokacin da rusa Ka'aba ta fara rushewa, suka karasa suka ce za su maimaita ginin ta, sun zo a wajen hukuncin sanya Hajar Aswad a wurinsa, suka ce amintacce zai yi abin nan. Suka ce madala da amintacce lokacin da ya zamo shine zai hukunci a tsakaninsu. Yace min sidqihi, saboda gaskiyan shi suka kira shi suna amintacce. Fa qalat Quraish li Walid, sai Quraish suka ce ma Walid, fa ma huwa? To kai yanzu mun ji an tuhume shi da bokanci, ka tuhume mu cewa mun taba kama shi da bokanci, ka tuhume mu da kaza da kaza da kaza, na buwan tuhume su yanzu. To mun ji yanzu, bar ku ji mummunan aboki, aboki mummuna wala bai da kyau. Kun ji sun yadda su da kansu Walid bin Mughira ya tuhume su da abin da suka tuhume manzo Allah, ya sun ce wallahi ƙarya ne, ba haka ba ne abin da suka tuhume shi. Amma ku ji abin suka ce mashi. Sai suka ce mashi, faqalat lahu Quraish, sai Quraish suka ce mashi, na'am, faqalat lahu Quraish, faqalat Quraish li Walid, sai Quraish suka ce ma Walid, fa ma huwa? To kai menene a wajenka yanzu? Yanzu sun sa shi cikin tunani ko? Sai shiru, ya dan shiru na wani lokaci. Shi da Allah cewa innahu fakkara wa qaddara, lalle shi yayi tunani sai ya kaddara abin da ke son ya faɗi. An fahimta? Fa qutila kaifa qaddara, an tsine mashi ta yaya ya kirkiro abin da ke son ya faɗi. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan kuma an tsine mashi yaya ya kirkiro abin da ya kirkiro kaddara abin da ke son ya faɗi. An fahimci abin nan? Sai ya shiru, bar mu hadisi. Fatafakkara fi nafsihi thumma nazara, sai yayi me? Sai yayi tunani a cikin zuciyarsa, sai ya tintintini. Thumma abasa, sai ya ɓata ransa. Faqala ma huwa illa sahir, cikin wannan masihirci ne. An fahimta? Amma ra'aytumuhu yufarriq bayna ar-rajuli wa ahlihi wa mawalihi wa waladihi. Yace manzala masihirci ne. Ce ba gashi ba abin da yake yi, yana raba tsakanin mutum da ƴan uwansa. Ma'ana idan ya zo yana magana, wani zai imani ya bar ƴan uwansa da suke kafirai ko? To wai wannan shine sihirin. Saboda haka ya kirkiro wannan magana yanzu, ya ce masihirci ne, yana raba tsakanin mutum da iyalinsa, wa mawalihi da dukiyansa ma, wa waladihi da ƴaƴansa. Fa huwa sahirun, ya ce ai manzo Allah masihirci ne. Wa ma yaquluhu sihrun, abanda manzo Allah yake faɗi sihrun yu'thar, sihiri ne wanda ya zaba. Fa dalika qawluhu azza wa jalla, malai ce to wannan shine fasaran abanda Allah faɗi, Allah mai girma da buwaya. Innahu fakkara wa qaddar fi Muhammad wal Qur'an, cewa Walid ibn Mughira yayi tunani a cikin al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi alqur'ani, wa qaddara, sai qaddara fi nafsi, a cikin zuciyarsa, ma da yumkinuhu an yaqula fi Muhammad wal Qur'an, sai ya kaddara abin da ke sai faɗa akan Annabi Muhammad da alqur'ani. Fa qutila, sai ce lu'ina. Wa qala Zuhri uzziba, mana an mai azaba. Ta yaya mai kaifa qaddar, ta yaya ya mai ya kaddara abin da ke sai faɗi ala tariqi at-ta'ajjub wal inkar wat tawbih. Mana Allah ya mai wannan tambaya ne, kaifa qaddara, akan me mamaki da abin da ya faɗi a baya ne gaskata. Ya ce Qur'anin nan ba magana mutum ba ne, ba magana aljani ba ne ko? Kuma ya tuhumi Larabawa, Qurayshawa da wasu abubuwan da suka tuhumi wanda Allah, kuma da ƙarshe suka tabbatar mashi da cewa abin da suke tuhuma shi ƙarya ne suke masa. Amma da kaddara shi ma ya kirkiro wani ƙaryan, shi ne Allah ya ce me kaifa qaddar, mana an tariqat ta'ajjub wal inkar, akan me yana mamaki abin da yayi da kuma me da kuma inkari wat tawbih, da kuma wulakantarwa, saboda wulakantacce ne wanda ya kirkiro manzo Allah ƙarya zama wulakantacce. Thumma qutila kaifa qaddar, sannan kuma ka tsine masa kaifa qaddar, ta yaya kaddara? Yace karrarahu litawkid, Allah ya maimaita wannan saboda tawkidi, shine me ƙarfafa abin da yake sun ya abin nan. Thumma nazara, sannan yayi mai yayi tunani fi talabi ma yadfa'u fil qur'ani wa yuradduhu, ma'ana ya magana akan abin da yake sai tun kuɗi akan falala alqur'ani kuma ya raddi akan alqur'ani, yayi tunanin haka. Thumma abasa wa basara, sannan sai me abasa ya kauda kai, wa basara shine kalaha wa qataba wajahu, shine mai bata rai, wa nazara bi karahiyya shadida, yayi nu diba da mai yayi kallo da fushi mai tsanani, kal muhtam al mutafakkir fi shay'in. Yace thumma adbara anil iman wastakbara, sana ya juye baya, wastakbara ya girman kai, aka ce takabbara hina da'a ilaihi, yayi me yayi Girman kai lokacin da aka mai mummunan addu'a. Da idan an ce thumma qutila kaifa qaddar, daga lokacin sai mai ya zama mai girman kai. Fa qala in hada, ay ma'anahu ma hada alladhi yaqra'uhu Muhammad illa sihrun yu'thar, cewa wannan Qur'anin ba komai ba ne face sihiri ne ya nemo shi daga wani, ma'ana ya zabo shi daga wani, yani yurwa wa yuhka an sihir, ma'ana wanda ke ruwaitowa ake hakaitowa daga masihirta, an sahara kai, daga masihirta. In hada illa qaul bashar, ya ce ba komai ba ne wannan face maganar mutum. Yanzu abin da ya faɗi ya kare ta ko ya ce a baya ba komai ba ne, ba maganar mutum ba ne, ba maganar aljani ba ne. Yanzu kuma ya tabbatar da cewa me maganar mutum ne. In hada illa qaulul bashar, cewa wannan ba komai ba ne face maganar mutum ne. Yani yusaran wa jabaran fa huwa yu'tharuhu anhuma, cewa wai wannan Qur'ani ba komai ba ne, yana samu shi daga masihirta da kuma wani mutum can daban. Wa qila yarwihi an Musailama sahibul Yamama, wasu ka ce wai wannan shi ma ai manzo Allah yana mai yana hakika daga Musailama al-Kazzab. Ai wannan ai kaskanci akai kaskanci. Waye Musailama lokacin da manzo Allah ke da rai? Musailama wanda ke kan mahaukaci ma, an fahimta? Wai aka ce wai shi ma yana hakika daga gare shi ne. Fa Allah ta'ala sa'uslihi saqar, Allah ya ce zan shiga da shi wutar saqar, ai sa'udkhiluhu saqar. Wa saqar ismu min asma'i jahannam, ita kuma saqar suna ne daga cikin sunayen wutan jahannama. Allah ya ce to da sanin zan shiga da shi cikin wutan saqar. Wa ma adraka ma saqar, me ya sanar da kai mecece saqar? La tubqi wala tadhar, Allah ya ce ba ta wanzar da mutum akan rayuwa mai kyau, wala tadhar kuma ba ta ƙyale shi akan rayuwa mai daɗi. Lawahatun lil bashar, mai ƙona fata ne. Alaiha 19, akanta akwai masu gadi mala'iku guda nawa? 19, 19. An fahimta? Saboda haka wannan abin da Allah mai tanadi kenan, saboda yayi abin da yake sabo, ya gane gaskiya kuma ya karɓa. Shi yasa duk lokacin da ya fahimci gaskiya to ba shawaran wani yake nema ba, ya kamata ya tabbatar da cewa abin da yake akai daidai ne, kar ma ya saurari mutumin da yake ya kasance mai neman ya batar da shi akan abin da ke gaskiya. Saboda haka in Allah ya kai mu gobe sai mu maimaita daga alaiha 19 da an take biyo bayanta, saboda suna alaka tsakanin juna insha Allah. Wannan shine abin da Allah ya faɗi akan Walid bin Mughira, kuma cewa da yayi la tubqi wala tadhar. Mun sani cewa a cikin Alqur'ani suratul Nisa'i Allah yake cewa kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayra liyadhuqul azab. Duk lokacin da jikinsu ya ƙone sai mu canza musu wani jikin domin su ci gaba ɗanɗanon azaba. Kaga la tubqi ba ta barin jikin da aka halitta musu din, wala tadhar kuma me ba ta wanza da shi, wala tadhar kuma ba ta ƙyale shi akan me, akan abin da yake na halittan shi wanda yake mai kyau. Za ta kona shi, kuma in an kona za a maimaita wani jikin gaba ɗaya saboda ya ci gaba ɗanɗanon azaba. La tubqi wala tadhar, mala yake cewa ai la tubqi wala tadhar fiha shay'an illa akalatu, ba ta barin komai a jikin mutum face ta ci shi, wa halakatu kuma ita halaka da shi. Qala Mujahid la tumitu wala tuhyi, ma'ana ba ta kashe mutum, za ta jikinsa an ba ta kashe shi ba, wala tuhyi kuma za ta kare shi a rayuwa mai daɗi ba. Yani la tubqi man fiha hayyan wala tadhar man fiha mayitan, ba ta barin sa rayayye kun ba ta mai da shi ya zama matacce. Kullama ihtaraqu juddidu, duk lokacin suka ƙone a maimaita halitta nasu ya koma daidai yanda yake. Wannan shine fasara akan wannan aya din da kuma ayoyin da suke bayan su. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.